An tabbatar da cewa ƙungiyar Real Madrid za ta fara tattaunawa da ɗan wasa Vinicius akan tsawaita zaman ɗan wasan bayan ya dawo daga hutu, inda ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewa tana fatan cimma matsaya da wannan ɗan wasa domin ci gaba da kasancewa ƙungiyar Real Madrid. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Real Betis ta miƙa tayin euro miliyan 5 akan ɗan wasa Dani Ceballos, inda ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewa suna son sayar da ɗan wasa Dani Ceballos akan euro miliyan 20 ko miliyan 15, sannan kuma sun tabbatar da cewa ba za su anshi wani tayi da ya kasa da euro miliyan 15 ba. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ba ta tunanin ƙara wa ɗan wasa David Alaba kwantiragi, sai dai ƙungiyar ta bayyana cewa ba za ta matsa ma wannan ɗan wasa sai ya bar ƙungiyar ba, kuma ba za ta katse kwantiragin shi ba, kuma ba za ta ƙara mai wani kwantiragin ba. Sannan shi ma Antonio Rudiger an tabbatar da cewa ba za a fara magana ƙara mai kwantiragi ba har sai an tsaya an ga yanayin yadda jikin shi ya warware da samun lafiyar shi. An bayyana wataƙila idan wannan dan wasa ya samu lafiya 100% a ƙara mai, wataƙila kuma a ƙi ƙara mai. Rahotanni sun tabbatar da cewa a sati mai zuwa ne ƙungiyar Real Madrid za ta fara tattaunawa da wakilan ɗan wasa Gonzalo Garcia domin tsawaita zaman ɗan wasan, inda aka tabbatar da cewa wannan ɗan wasa zai ci gaba da zama a ƙungiyar Real Madrid a wannan shekaran kuma a babban tim. Sannan rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Endrick ba zai dawo nan da sati 8 ko 10 ba, inda ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewa za ta ba wannan ɗan wasa dogon hutu ne domin ya samu damar warwarewa 100%. Sannan ƙungiyar ta Real Madrid ta yi imani da cewa wannan ɗan wasa Endrick yana da wata baiwa ta musamman a inda ƙungiyar kuma ta Real Madrid take ganin cewa nan ba da jimawa ba wannan ɗan wasan zai zama ɗan wasan da za a ringa farawa da shi a ƙungiyar Real Madrid. Wato abin tambaya a nan kuma abin da na fahimta a nan shine, ina maganar da aka ce dole ɗaya daga cikin siya ba ƙungiyar Real Madrid, ko Endrick ko Gonzalo Garcia? An tabbatar da ƙungiyar Como da kuma ƙungiyar Real Madrid sun daidaita akan ɗaukar ɗan wasa Jacobo Ramon, inda aka bayyana wannan ɗan wasa zai je ƙungiyar Como ne a matsayin buyback. Sannan kuma an tabbatar da cewa muddin ƙungiyar Real Madrid na son wannan ɗan wasa nan da shekara 3, to za ta biya euro miliyan 8. Rahotanni sun bayyana cewa kaso 15 ne kawai Ibrahima Konate yake da shi na zuwa ƙungiyar Real Madrid a wannan shekarar, inda aka bayyana cewa har yanzu ƙungiyar ta Liverpool tana son ta ci gaba da riƙe wannan ɗan wasa kuma tana so ya ƙara mata kwantiragi. Sannan kuma an bayyana har yanzu ƙungiyar Real Madrid tana ci gaba da nuna sha'awar su na son ɗaukar ɗan wasan nan a sabuwar shekara kyauta. An tabbatar da cewa ƙungiyar Elche ta samu nasarar mallakar ɗan wasan Real Madrid Casilla, wato Alvaro Rodriguez. An tabbatar da ƙungiyar Real Madrid ta ƙaddamar da sabbin jagororin 'yan wasa na cikin hili, wato captain, inda aka bayyana ɗan wasa Dani Carvajal a matsayin captain na ɗaya a ƙungiyar, sannan Federico Valverde na biyu, sannan Vini na uku, sai Courtois kuma na huɗu.